So makaho ne bai gani dan maganai.
Yauwa, ga ta nan ta taho. A ina ya kamata na ajiye wasiƙar nan ne? Bari na sa a nan gurin. A'a, na tabbata ba za ta gani a can ba, bari na sa a can gurin kawai, domin da zarar ta zo wucewa za ta gani.
Daɗin duniya wanda duka so ya so ka ya san kana yi, amma shi so makaho ne bai gani dan maganai. Bata gane ita yake so ba, shi ko ya dage ya kullum yana bauta kan soyayyarta ya toge. Ita ma da wanda take ra'ayi bai san tana yi ba. Lallai so makaho ne malam, na ji na shaida.
Assalam, amincin Allah ya tabbata a gare ki, ya farin cikin rayuwata. Zuciyata gami da rushina tuni suka daɗe da afkawa cikin kogin ƙoramar soyayyarki. Na jima ina son sanar da ke sirrin da ke raina, amma hakan ya gagara saboda kyau da diri da tsarin da kwarjinin da Allah ya miki. Sai yanzu, da fatan za ki amince da soyayyata ya abar ƙaunata. Na bar ki lafiya. Bi salam, bi salam.
Daɗin duniya wanda duka so ya so ka ya san kana yi, amma shi so makaho ne bai gani dan maganai. Ita ma da wanda take ra'ayi bai san tana yi ba. Lallai so makaho ne malam, na ji na shaida.
Kai, wai ni Kamal ya zan yi da rayuwata ne? Me yasa wannan yarinyar ba za ta gane cewar ina son ta ba ne? To amma me yasa ta gagara gane hakan? Gaskiya ba za ta gane ina son ta ba, domin na gagara faɗa mata abin da ke raina. Gashi na rubuta mata wasiƙar ma, amma ba ta ɗauka ba. To wai me yasa ba za ta karanta ba ne? Gaskiya ya kamata na tunkare ta kawai. Ai tsoro nake yi ne, domin na fuskanci yarinyar kamar 'yar manya ce, kada na je ta wulaƙanta ni. Kai. To amma yanzu a ina zan ganta har na faɗa mata abin da ke raina? Gaskiya ya kamata na nema wa kaina mafita. Gaskiya kam. Kawai na je na faɗa mata, ko da ba za ta amince ba.
Wai ya zan ki fahimta ne, ya zan ki fahimta ne, kullum ina daɗa sanki zuciya na daɗa suka hana.
Na kasa faɗa kuma ga zuciyata ta ƙi ta ƙyale ni. So makaho ne na yarda. Ya gane masoyin shi.
Kai, anya wannan takardar ba yarinyar nan ce ta ajiye ba? Kai, ina ba ita bace, domin na kamar bata ɗauka ba. To ai kuma tana wucewa na tafi, wataƙila ko ta dawo ta ɗauka. Bari kawai na ɗauka, na gani komai a ciki.
Daɗin duniya wanda duk so ya so ka ya san kana yi, amma shi so makaho ne bai gani dan maganai.
Ashe ka ce ta ɗauki wasiƙar ta, bari dai na karanta na ji abin da ta ce.
Gaisuwa mai take irin na masoya. Ya tsuntsun da ke shawagi a cikin gonar audugar mararin muradin zuciyata. Amincin tsira da yabo su ƙara tabbata ga ingantacciyar zuciyar da babu kamarta a duniya. Tabbas ni ma zuciyata ta faɗa kogin daular soyayyarka wacce babu mai iya fitar da ni. Aminta da soyayyar kyakkyawar dogon shine ya fi dacewa fiye da komai a duniya, domin babu macen da za ta sami namiji kamar ka ta yi watsi da shi. Na aminta da soyayyarka, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya kamar yadda nake ya abin sona.
Daɗin duniya wanda duk so ya so ka ya san kana yi, amma shi so maka.
Gaskiya na yi babban rabo, ba zan taɓa manta da wannan ranar ba a rayuwata. To, amma yanzu me ya kamata na yi ne? Kai, na je na same ta mai magana. A'a, wata wasiƙar ya kamata na sake rubutawa. Kada na fara yi mata magana har sai ta fara yi min tun da ta amince da soyayyata. To ya kamata na ci gaba da haɗa soyayyata ta hanyar wasiƙa a gare ta har lokacin da zai kasance na mamaye jikinta gaba ɗaya. Ƙwarai kuwa haka ya kamata na yi. Bari na je na rubuta mata wata wasiƙar kawai. Hakan ya fi dacewa, bari na je kawai.
Kin baka hanya, ni kan na zaka kashe mu. Bani hanya. Na kin baka. Ko dai ni ko kai, ina ka kai.
Ina ke kin san dabara ba ta kai tsoho gona, dole sai an haɗa masa da kuɗi.
Bin hanya da kafafuwa ya fi sauƙin gane hanya akan kai jira don samun abin hawa. Yayin da zuciya take son maso wani, a nan ne inda zuciya take neman kyautata wani. Taraliya!
Ƙaryar ki ta sha ƙarya wallahi.
Duk cikin ku na zo in ja miki kunne.
Ya danna kanki a cikin tukunyan nan idan baki bar gidan nan ba.
Ba macen da ta kai matsayin da zan yi soyayya da ita.
To Ibrahim so hauka ne?
Kun san kowa da irin salon soyayya.
Akan me zaka mara min salele na?
Saboda ya mare ki, Isa na mare.
Ina. Ka tafi ka bani wuri, ba na son ganin ka.
Taraliya!
Shi kuma gashi ba wani kyau ba. Sai tarin muni.
In ta san wata, ai ba ta san wata ba.
To ina zaki je?
Jihadi zan je.
Jihadi akan me?
Akan so.
Wannan yaƙin duk akan son wa yake so?
Salele.
Salele kuma?
Wallahi ba za ta yi ba. Wallahi sa nake son ki ina.
Zuciya tana soyuwa ne kadai ga wanda yake kyautata mata, haka tana kuntuwa ne ga mai bata mata.
Ke nake nema, ni kuma ke nake farauta. To ai ga fili ga mai doki. Kin ga ku kawai su kuwa ce tana.
Maldas Nigeria Limited suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shiri.
Taraliya!
Babu wacce ban gaya mata ba.
To, Talele baya son ta. Ko da minti ɗaya.
To menene wannan? Kin zo har cikin gida kin ce ma mutunci kina gaya magana na ba. Billahi azin ladidi, idan ba dan ba zuwa ɗaya zan miki, wallahi sai dai ki waye gari ki tsince ki a garin asibiti.
Tashin hankali, turka-turka da kuma bibiyar juna. Shin ana so ne ko kuma an kai baya ne? Taraliya!
Dan Allah, ki daure ki so ni ko dan zuciyata ta yi sanyi.
Ai ko idan har ni kake jira in so ka, kamun zuciyarka ta sanyi, wallahi ba za ta taɓa yin sanyi ba har abada.
Ya fita hanyar yare ne, ƙyale ta mana, ga mata da yawa cikin gari.
Na rantse da Allah Harira, yau tsakanin da ke wani sai ya bar duniya.
Wayyo Allah, na shiga uku na lalace.
Taraliya!
To malam, sai aka yaya kuma? Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mashiryin shirin Mazaje Kiru.
Shi kuma saboda mahaukaci sai leƙa rijiyar ya fada.
Ba zancen mahaukaci, yaro ne kuma son ta yake yi.
Mataimakin mai shiryawa Yahaya Sam.
Dalele.
Wanda ya bada umarni Aminu Arrahus 747. Wannan ƙayataccen shiri zai riƙa zo muku ne a tashar mu ta Hausa 5 TV duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Jimrau Multimedia present Rayuwar Matasa.
Sam, gaskiya ban ji daɗi ba. A ce abokina da kuma budurwata sun yi fada a tsakiyar makaranta.
Aiko akwai kuskure a maganar ka, yanzu lokaci yayi na rabuwar ku da Hasina.
Ka san Khadija ba san ka take ba, amma ka zo kawar ga zaɓen shi. Ka sani abin da ka yi ba shi ka ɗauka, kuma wallahi sai.
Me yake faruwa? Na ga sai wani kai kawo kake a nan wajen.
Domin yarinyar nan ta buɗe sabon shafin rashin mutunci.
Me abin yin soyayya a makaranta? Wannan ba ɗabi'a ɗalibi na gari ne a makaranta ba.
Ni wallahi a duniya na tsini kai mu faɗa akan abin da ban yi ba.
Ashe wai yaron nan zuwa ya zagaye ya ɗauki letan ne je kawai yayanta.
Kaga, da Allah duk fazanci ne kake yi, ita fa soyayya ƙarya ce.
Amma na fuskanci yarinyar nan ba san ka take ba.
Hakan ba yana nufin cewar ba ta sona ba ne ba.
Soyayya babban masifa ce. Kada ka yi tunanin mai so yana sanar da abin da yake yi.
Hatta ma'aurata suna sakan samun saɓani har ta kai ga an yi saki a tsakaninsu, kuma da ƙarshe a zo a shirya.
Shin baka taɓa jin labarin wani ya rataye kansa saboda soyayya ba? Ko kuma baka taɓa jin wata faɗa rijiya saboda soyayya ba? Shin a tunaninka me zai yi haka?
Mahaukata ne.
Saboda soyayya ne. Haka zalika so shi jagorance su wajen aikata abin da ba dan shi ba za su aikata hakan ba.
Jafar, ashe dama baka da mutunci?
What? This is impossible. In ka samu matsala da ita, hakan baya nufin ni ma a ce wai mun samu matsala da ita.
Idan na fuskance ka kana son ka ce budurwa ta fi abokinka.
A wannan gabar zan iya cewa eh.